Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa ana sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya ce ko shakka babu zai sanya haraji kan Tarayyar Turai. Ƙungiyar manoma ta Najeriya ta ce an ƙaddamar da wani shiri na wadata ƙasa da shinkafa ta hanyar noman rani.
Akwai manoman da aka zaɓa za a ba su iri da taki da maganin ƙwari, za su ba da wasu 'yan kuɗi ba masu yawa ba wanda ba za su iya sayan kayan ba.
To muna kuma tafe da labarin wasanni a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Shugaba Trump ya ce ko shakka babu zai sanya haraji kan Tarayyar Turai. Mr. Trump ya shaida manema labarai cewa zai sanya harajin nan ba da jimawa ba. Ya kuma zargi ƙungiyar da cin gajiyar Amurka, yana mai bayyana hakan da zalunci.
They don't take our cars. They don't take our farm products. They take almost
Ya ce ba su sayan motocinmu da amfanin gonarmu, kusan babu wani abu da suke ansa daga wajenmu, amma mu kusan komai daga wajensu muke saye. A yau Litinin ne ya kamata Shugaba Trump ya tattauna da shugabannin ƙasashen Canada da Mexico bayan sanyawa ƙasashen biyu haraji da kuma China. Tun da farko dai Trump ya gargaɗi Amurkawa cewa matakin nasa ka iya haifar da raɗaɗi, sai dai ya ce nan gaba hakan zai zama alkhairi ga Amurkawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington za ta ɗauki mataki matuƙar Panama ba ta yi sauye-sauyen cikin gaggawa kan yadda take tafiyar da mashigar ruwan yankin ba. Ya ce dole ne ta rage abin da ya kira da tasirin China. A ziyarar da ya kai Panama, ya ziyarci yankin mashigar Panamar da ya ce kasancewar 'yan ƙasar China a wajen ya saɓa wa doka.
Mr. Rubio said the handover treaty signed by the two countries had been
Wakilin BBC kenan yake cewa Mr. Rubio ya ce abu ne da Amurka ba za ta amince da shi ba saboda hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka sanya wa hannu. Kamfanonin China ne dai ke tafiyar da harkokin jiragen ruwan mashigar sama da shekara 25. Hamshaƙin attajirin nan wanda ya kafa kamfanin Microsoft, Bill Gates, ya shaidawa BBC cewa yana goyon bayan tsarin hana yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Mr. Gates ya ce matakin, wato wanda ƙasar Australia ta ɗauka, zai iya zama dabara mai kyau da kuma amfani, saboda akwai buƙatar a san yadda yara da manya za su yi amfani da shafukan sada zumunta. Bill Gates ya ce ya sadaukar da dukiya mai yawa kan ayyukan jin ƙai.
I've given over 100 billion, but I still have more to give. I mean,
Ya ce na sadaukar da sama da dala biliyan 100, zani kuma ƙara ba da wasu saboda zani ƙara da sauran rayuwata ne wajen sadaukar da mafi yawan dukiyata. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Koriya ta Arewa ta yi watsi da kalaman da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi, inda ya bayyana ta da mai karya dokokin ƙasa da ƙasa kuma wadda ke zama barazana ga tsaron sauran ƙasashe. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewar ta ce Amurka ce ƙasar da tafi kowace ƙasa karya dokoki a duniya, kuma ba ta da ikon da za ta yanke wa wasu ƙasashe hukunci. Ƙasar ta kuma ƙara da cewa ba za ta lamunci duk wata tsokana ko kushe daga Amurkar ba. A makon da ya gabata ne dai Shugaba Trump ya ce yana da shirin tattaunawa da shugaban Koriya ta Arewar Kim Jong-un, wanda suka taɓa haɗuwa har sau biyu a lokacin mulkin Trump ɗin na farko, lamarin da ya sa ake kallon suna da alaƙa mai kyau tsakanin su. Shugaban hukumar kashe gobara ta Washington, John Donnelly, ya ce an gano gawarwaki 55 na fasinjojin jirgin nan da ya yi taho gama da jirgin soji mai saukar angulu. Ya ce an kuma gane dukkan iyalansu. Jirgin dai ya nutse a kogin Potomac. Mutane 67 ne dai jiragen biyu ke ɗauke da su waɗanda dukkaninsu suka rasu. Ya kuma ce ana ci gaba da bincike kan lamarin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ana sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff gabanin wata muhimmiyar ganawa da Shugaba Donald Trump a gobe Talata. Lamarin ya zo ne a wata muhimmiyar gaba inda za a ci gaba da tattaunawa kan mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ga fassarar rahoton Yolande Knell.
Taron da Prime Minister Isra'ila zai halarta a Washington ya zo ne a wani muhimmin lokaci na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da Steve Witkoff ya taimaka wajen shiga tsakani. Ya kamata a tattauna daga matakin farko na yarjejeniyar zuwa na gaba wanda zai kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sakin ragowar Isra'ilawan da ke tsare a Gaza.
Mr. Trump ya bayyana ƙarara cewa yana son a dakatar da yaƙe-yaƙen da ake a Gabas ta Tsakiya, yayin da Mr. Netanyahu ya yi tsokaci game da zaman lafiya kafin ya hau jirginsa zuwa Amurka, yana fuskantar ƙalubale a makomarsa ta siyasa. Wani kusa a Isra'ila yana barazanar ficewa daga gwamnatin haɗaka ta ƙasar idan har aka gaza komawa yaƙi a Gaza cikin wata mai zuwa.
To a gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da fassarar rahoton Yolande Knell. To kuna sauraron sashen Hausa ne na BBC. Ƙungiyar manoma ta Najeriya ta ce an ƙaddamar da wani shiri na wadata ƙasa da shinkafa ta hanyar noman rani. Ƙungiyar ta ce za a tallafa wa manoman ƙasar kimanin 500,000, musamman manoman shinkafa, wanda zai karya farashin shinkafa ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya da kuma bankin manoma wanda za a fara a wannan watan na Fabrairu. Ga ƙarin bayani da shugaban ƙungiyar gamayyar manoma ta Najeriya Afan Kabir Ibrahim Yewa Awwal Ahmad Janyau.
Wannan magana ce ta Africa Development Bank, wani tsari da ake kira National Agricultural Growth Scheme, coined Agro Pocket. To za a yi noman rani na shinkafa a watan Fabrairu ɗin. Akwai manoman da aka zaɓa, to akwai wanda suka yi sa'a aka zaɓe su, za a ba su iri da taki da maganin ƙwari, za su ba da wasu 'yan kuɗi ba masu yawa ba wanda ba za su iya sayan kayan ba. Wannan shine tallafin. To muna ganin kaman idan aka yi noman rani zai bunƙasa abin da aka samu da damina.
To kamar ku ne kuka tattara bayanan manoman da za su amfana da wannan tallafi?
To mu mun ba da wasu su directors na agriculture na jihohin da suke yin wannan noman rani, su ma sun ba da. Jihohin ma sun ba da, ƙungiyar masu noman shinkafa su ne suka ba mu, mu ma muka tura. To za ka iya ganin wasu wanda kila ba su rijista a ƙungiyar ba suna ciki, saboda ka san shi shiga ƙungiya ba wai dole ba ne. Akwai masu noma na nan da yawa wanda ba cikin ƙungiya suke ba. Ka ce sai ɗan ƙungiya kawai, to shi ke kawo rudani.
Wasu abin da suke mamakin yadda shinkafar nan duk da yanzu ana cin shinkafar gida amma har yanzu ta ƙi sauka, kusan da tsada 'yan ƙasa ke sayanta.
Ito ai yanayi ne na rayuwa, ai komai ya yi tsada. Dan abinci dai kowa na ci, saboda haka kaga ana ta maganar abinci, amma kaga kaman kiwon dabbobi ma yanzu da sa alkama wajen naira 17,000 take, abin da muke na 1,500 ma muke sayan ta.
Amma ai kamar ga gwamnati tana ba da tallafi amma kuma ba a gani.
Ito don saboda yawancin ku kun ɗauki shinkafa ita ce kaɗai abinci. Ai kaga an yi wa shinkafa yawa ne. Lokacin da nake ɗan yaro ina makaranta, mu ba mu cin shinkafa gidanmu sai idan ana biki ko sallah ko an yi aure.
To wai shin ita matsalar daga manoma ne koko daga masu sarrafa shinkafar?
Ina so ka gane dai wani abu. Shi dai tsadar kaya yana kan me ka saka wurin noma shi. Kayan da zaka noma shi ma in suna tsada, da kai shi kasuwa akwai tsada, saboda haka da ƙarshe zai yi tsada dole. Su ma masu sarrafawan sun je sun sau san rai, su za su sai ma kansu wutar lantarki za ta yi wannan abu, su za su sai ma kansu buhuna, su za su kai kasuwa. Duk wannan abubuwa tunda suna tsada kaga za a haɗa su.
Kabir Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar gamayyar manoma ta Najeriya. To fadar shugaban Najeriya ta mayar da martanin sukar gwamnatin APC ta Bola Tinubu da wasu jigajigan jam'iyyar suka yi a wani taro da ya ƙunshi 'yan adawa. Fadar shugaban ta ce hakan ba komai ba ne illa yunkurin kawar da hankalin shugaba Tinubu daga aikin da yake yi wa 'yan Najeriya. Sai dai jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta ce borin kunya ne gwamnatin APC ke yi, saboda manuniya ta fara nuna cewar 'yan Najeriya sun gaji da mulkinta. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Fadar shugaban na Najeriya da ita ce ganin irin rawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke takawa wajen gyara irin kurakuran da jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi a Najeriya tsawon shekaru 16 da suka ɗauka suna mulki ne yasa suke kaɗa gangar siyasa tun kafin lokacin ya zo. Haka kuma ta ce taron da suka gudanar ba komai ba ne illa na waɗanda ba sa fatan ci gaban ƙasar da ɗabbaka ra'ayoyin da za su durƙusar da dimokuraɗiyya. Abdulaziz Abdulaziz dai ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya.
Bai kamata a ce a yanzu an zo ana magana ta siyasa da kalaman da za su ɗauke hankali daga kan abin da ya kamata a ce ana yi, wato shugabanci da kuma mulki. Ba kaɗa kugen siyasa ba. Yaushe ma aka ba wa gwamnatin dama su waɗanda suke waɗannan zarge-zargen? Ai su ne mutanen da suke ɗauke hankalin gwamnati daga kan abin da ya kamata, wanda duk ɗan kishin ƙasa bai kamata a ce.
A irin wannan lokaci ma yana yin adawa ba, lokaci ne shugabanci.
Wasu daga cikinsu 'yan jam'iyyar ku ne wanda kuma sun taka rawa wajen nasarar shi a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya gabata, kuma suke ganin an yi watsi da su bayan an ci moriyar ganga.
Ita siyasa babu wanda za a ce wai duk wanda ya taka gudunmawa ko ya taka wata rawa a kamfen a ce wai dole sai ya samu mukami. Miliyoyin 'yan Najeriya ne suke shiga zaɓe. A wani mataki ne zaka ce zaka iya ba wa dukkanin waɗannan mutane aiki? Ai ba zai yiwu ba.
Ibrahim Abdul shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya, ya kuma bayyana martanin na fada shugaban ƙasar ba komai ba ne illa shure-shure da baya hana mutuwa.
Akwai haƙƙin mu ci gaba da faɗakar da jama'a da bibiya abin da gwamnati za ta yi domin ya zama maslaha ga 'yan ƙasa. Amma sun dawo suna sukan lamirin cewa shi ma bai waje ba mu yi shi ba. 'Yan ƙasa na gani dama sun haɗa kan jam'iyyun gaba ɗaya, sun liƙe, sun karkata akalansu wurin tabbatar da cewa duk sun mace su, sun makure musu waya, babu wanda zai iya yin wani abu a ƙasa sai yadda suka so. To saboda haka mu
Irin wannan zargi kuka ɗauki lokaci kuna yi cewa su ne suke da hannu a ciki, kuma sun sha baranta kansu da cewa kuje-kuje da rikicin ku su babu ruwansu.
Rikicin dama me ya dame su? Ai a rikicin ne suka fito da kalaman cewa mu je ma mu ɗunke gidanmu tukuna kafin ma mu dawo mu ce wai muna yunkurin kira da su daidaita sahu ga 'yan ƙasa. Babu ma jam'iyyar da take da irin matsalolin da suke da yanzu. Wanda duk ya iske shinkafa a ₦6,000 da PDP ta faɗi zaɓe, yanzu ya sayi shinkafan nan a ₦100,000 da wani abu. Lallai kan ana gyara.
Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin babban zaɓen Najeriya a shekara ta 2027, ana ci gaba da musayar yawu kan shirye-shiryen manyan 'yan siyasa da ke hamayya da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Sai dai duk da irin wannan yunkuri, manyan jam'iyyun hamayyar na Najeriya na fama da rikicin cikin gida, lamarin da masana harkokin siyasa ke bayyanawa da ka iya kawo tarnaƙi wajen haɗewar tasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga takaddamar siyasa a Najeriya sai kuma batun tsaro, inda al'ummar yankin karamar hukumar Kauru da ke kudancin jihar Kaduna suka koka kan matsalar hare-haren 'yan bindiga da suka addabe su. Ƙungiyar tabbatar da ci gaban yankin ta ce matsalar tsaron ta durƙusar da kusan harkokin kasuwanci na yankin, inda ta kira ga gwamnatin jiha da ta tarayya da suka masu ɗauki domin tunkarar matsalar. Abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Yankin karamar hukumar Kauru tana cikin wani mummunan hali na harkokin tsaro. In kimanin shekaru 2 zuwa 3 abubuwan sun fara ta'azzara, amma ba mu taɓa ganin irin abubuwan da muka gani a daidai wannan lokaci ba. Sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aƙalla garuruwa da rigagen Fulani sama da 200 zuwa 250 yau ba sa gidajensu. Yammacin karamar hukumar Kauru, tun daga yankin Kumana, abin da ya zo yankin Kwasan, abin da ya zo yankin yamma da Kadage, abin da ya zo ya nausa har gama gida, gaskiyar magana babu wani gida da zaka ce wai ana bacci da ido biyu. Yan ta'addan nan gaskiyar magana sun addabe mu. Shin mu a karamar hukumar Kauru an da mu daga cikin Najeriya ne? Ana ta kashe mu, ana ta ɗaukan mu, ana ta karɓa mana kuɗi.
To kamar babu jami'an tsaro ne a faɗin ƙaramar hukumar?
To abin da ka sani ne, dukkan Najeriya ma muna da ƙarancin jami'an tsaro. Kaman police station, za ka shiga ofishin 'yan sanda ka ga jami'an tsaron ba su kai sun komo ba. Su kansu ina suka tsara kusa kusa da su, bare a ce su shiga yankunan dazukan da muke da su a karamar hukumar ce sun kai ma jama'a tsaro, ai babu lokaci. Kuma
To kamar ina ne wannan matsala ta fi kamari a faɗin ƙaramar hukumar?
yankunan da suka abin ne ya fi kamari, zan ce maka yankin Dokan Karji, yankin Randa da ke cikin daji, yankin Karofi, yankin Wugama, idan ka ɗauka ka shiga yankin Kwasan, idan ka ɗauka ka shiga yankin Kumana, can wajen Kushe ka Anguwan Idi, dukkan wa'annan gurare da na faɗi maka da nan ɓarayin Gama Gira, babu wani yanki da zaka ce wa ana zaune lafiya a yankin karamar hukumar Kauru. Kai rage maka la magana, kashi 2 bisa 3 na yankin karamar hukumar Kauru gaskiyar magana a cikin mummunan hali.
To yanzu me kuke buƙata hukumomi su yi muku domin tunkarar wannan matsala?
Shugabanni ku tausaya mana. To muna roƙon hukumomi da su yi duk abin da za su iya. Duk wani wanda yake da yadda zai yi ya sanya mana hannu don kawo gudunmuwa talakawan karamar hukumar Kauru su zauna lafiya a ci gaba da neman abinci.
Ɗaya daga cikin shugabannin yankin karamar hukumar Kauru a jihar Kaduna kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT da Ghana.
Rabi'atu Kabirin kace ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tahi da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta mai da ɗimbin malamai kan aikin su na koyarwa a makarantu. A baya dai an kori malaman daga kan aiki bisa kan zargin.